Daga wasanni guda huɗun da ya doka a gasar cin kofin Premier, idan muka ɗauko lissafin yadda ta kaya, ya samu nasarar cin wasa guda ɗaya, kunnen doki ɗaya, guda biyu sai ya kasance an doke sa. A wasansa na farko a gasar cin kofin Premier shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich, sai ya kasance ya tsira da maki ɗaya. A wannan wasan Onana sai ya kasance gwarzo mutanen Manchester United da tsammanin su. Duk da cewa sun yi masa uzuri karon farko wa sabon mai horarwa Amorim da ƙwarin gwiwar da suke da. Wasa na biyu Everton suka doke da ci 4-0, sai ya kasance lissafin su ya fara. Wasu ma cewa suke sun dawo kan ɗan barsu, a wannan lokacin za su iya doke kowa. Wasa na biyu abin ya zo babu daɗi, wasa su da Arsenal, a wannan lokacin sai ya kasance sun rasa dama. Arsenal ɗin sai suka karɓe maki 3 a hannunsu a wasan tsakiyar sati da aka doka. Bayan mun shigo cikin weekend Asabar da Ladin da ake doka wasanni, sai ya kasance sun ƙara yin rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Abin babu daɗi har filin wasa na Old Trafford. Manchester United ta rasa wasanninta a wasa guda biyu na gasar cin kofin Premier a jere. Wa lissafin mai horarwa Amorim, zuwa yammacin ranakun hutun mako sai aka samu labari Sport Director na ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Dan Ashworth, wanda dududu watanni 5 da zuwa domin ya ba Erik ten Hag gudunmawa, ya baro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle zuwa Manchester United. Sabon director ya kasance ya ajiye aikinsa na Manchester United da lissafin ya tactics ɗin zai ci gaba da kasancewa. Lissafin 'yan diddigi da kuma bayanansu kan cewar akwai bita da kullun da take yawo a ƙasa a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United dangane da shi sporting director Dan Ashworth. Fatansa shine bayan barin mai horarwa Erik ten Hag ya kasance wani ban Ingilan ya karɓi Manchester United. Wa Southgate yake wa burin shigowa ƙungiyar, sai ya kasance mahukunta sun kallo Amorim da wasu abubuwan da suke gudana a ƙasa da labaran da ke fitowa daki-daki. Hakan sai yasa ya ajiye aikinsa na Manchester United, kamar tafiyar tasu ba ta zo ɗaya ba. Lissafin mutanen Old Trafford ya za ta kaya zuwa wannan ƙarshen kakar domin neman mafita na samun damar tsallakowa zuwa kofin zakarin nahiyar Turai da tsira da mutuncin kofi a wannan kakar. Mai horarwa na wucin gadi ya kasance a Manchester United bayan tafiyar Erik ten Hag, ina batu akan Ruud van Nistelrooy ne. Kafin zuwan Ruben Amorim da ya zo sai suka yi bankwana, ya canza sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester. Duk da cewa a kashin farko ya ajiye aikinsa ne kafin samun damar, bayan an kori Steve Cooper daga Leicester City ya samu dama, sai ya maye gurbinsa zuwa wannan lokacin. A wasannin da ya doka na Ingila babu faɗuwa, sai ya kasance da kyakkyawan mafari wa Ruud van Nistelrooy lokacin da yana mai horarwa na wucin gadi a Manchester United. Haka zalika a wannan lokacin ma bai faɗi ba da samun nasarorin wasa a gasar cin kofin Premier, har da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leicester da ya doke a taƙin watanni sai ya kasance kuma ya karɓi ƙungiyar. Wannan sai zo da lissafin bambanci a gasar cin kofin Premier da kyakkyawan mafari. Wasu masu horarwan abubuwa sun ɓalɓalce musu, Ruben Amorim ya fara kariya a Manchester United. Ina makomar take, ina za a je, ya lissafin tactics information da aka canja, menene makomar Manchester United a wannan kakar? Bayan an kammala gasar cin kofin Premier za su zo champion ko za su koma Europa ɗinsu za su yi ƙasa ne? Shin Ruben Amorim zai iya kawo kyakkyawan sauyin da ake fata? Kuna gani ko shi ma za su ɓalɓalce zuwa wani lokacin? Da fatan wasu magoya bayan 100% a kansa shine ya kasance ya zo musu da kyakkyawan sauyi. Batun mai horarwa yana buƙatar lokaci, duk da ya san ba mai tsayi ba. Manchester United babbar ƙungiyar da take buƙata a wasanni. Yana da ƙwarin gwiwa cewa zai iya wannan aiki da yaƙini da mafarkansa a ita ƙungiyar, ganin cewa ya lashe kofuna da kafa tarihi domin kawo musu kyakkyawan sauyin da suke da buƙata. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya wa sabon mai horarwan Ruben Amorim a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Me ya ra'ayinka dangane da shi? Idan mun haɗe a comment section sai ka faɗa. Ni dai Gibson Sabar ne kenan, 'yan Manchester United na san za su magantu.